Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mata Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kai tsaye ina fita babban titi na nufa. Ina addu'ar Allah ya sa ina zuwa na sami a daidaita sahu wanda zai kai ni Hotoro gidan mahaifiyata. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Cikin ikon Allah ina tsayawa a bakin titi wani a daidaita sahu ya tsaya a gabana tare da faɗin, "Hajiya, ina zaki je ne?" Ya faɗa yana ɗan leƙo da kansa. Da sauri na ce masa, "Hotoro za ka kai ni." Ya ɗan yi jin kafin daga bisani ya ce, "Ok, to nawa za ki biya?" Kogin da na ji a bayana ya sanya ni na saurin waiwayawa. Khalid ne da Salim suke ƙoƙarin shiga cikin layin a cikin adaidaita sahu. Hakan ne ya sanya ni saurin ɗaukan jakata na faɗa cikin adaidaita sahun ba tare da mun yi magana da shi ba. Na ce masa, "Muje, ko nawa ne zan biya ka." Da sauri ya buga adaidaita sahun muka bar gurin. Sai da na ga mun yi tafiya mai nisa sannan hankali na ya kwanta. Cikin natsuwa na fito da wayata na fara dubawa. Lambarta nake nema domin na sanar mata gani nan zuwa. A tsanake muka gaisa da ita kafin na sanar da ita cewa gani nan zuwa, ina kan hanya. Ta ce da ni, "Da daddare nan Sa'ida, ina da fatan lafiya." Cikin raunananniyar murya na ce mata, "Lafiya lau, Umma." Ta amsa, "To alhamdulillah, sai kin ƙaraso." Kashe wayata na yi na sanya a jaka, sannan na sanya gefen hijabi na na fara share hawayen da ya fito daga cikin idanuna. Cikin magagin bacci ta tashi ta fara laluban torchlight ɗinta. Ɗaukan torchlight ɗin ta yi ta fara haske ɗakin tana dube-dube tare da faɗin, "Sa'ida, Ibrahim ɗin bai shigo ba ne?" Shiro ɗin da ta ji ne ya sanya ta ta saurin duban inda take a kwance, wayan ta ga gurin. Hakan ya sanya ta ta tunanin ko ta shiga banɗaki ne. Rediyon ta ta ɗauko ta fara laluban wasu tashoshin, gaba ɗaya duk sun rufe rediyon. Da ƙyar ta sami gidan rediyon Freedom, shi ma a wannan lokaci dab suke da tashi. Kimanin minti 10 ta kai a zaune a gurin bata ji motsin kowa ba. Shirin da ta ji ne ya sanya ta saurin miƙewa ta nufi bakin ƙofar banɗaki tare da ƙwalla kiran sunanta. "Sa'ida, Sa'ida." Shiru ta ji, bata ji an amsa mata ba, hakan ne ya sanya gabanta saurin faɗuwa. Tana ƙoƙarin barin gurin ya shigo gidan tare da faɗin, "Gogo, lafiya na ganki a tsaye a nan, me ke faruwa? Me kike yi a gurin cikin wannan daren?" Cikin rawar murya ta ce masa, "Khalid, Sa'ida ba ta gidan nan." Gabansa yi wani irin mugun faɗuwa, "Ban gane abin da kike nufi ba. Ban gane Sa'ida ba ta gidan nan ba." Ya sake maimaitawa cikin razananniyar murya, "Gogo, ban gane Sa'ida ba ta gidan nan ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce da shi, "Je ka kira min babanka, idan ma ya yi bacci ka taso shi." Da sauri Khalid ɗin ya nufi sashen baban nasa, ita ma ta koma ya zuwa ɗakinta. Tana shiga ɗakin ta ci gaba da haske-haske, nan ta ga babu jakar kayanta. Ta sake karaya a sanyaye ta zauna tana faɗi, "Lalle wannan yarinyar ba ta da hankali ashe." A cikin zuciyarta take wannan magana. Baba Iro da Khalid suka shiga ɗakin a tare. Gogo ta dube shi, "Ibrahim, matarka ta tunzura Sa'ida ta haɗa kayanta ta gudu ta bar gidan nan." Kawu Iro ya ce, "Gogo, wace irin magana ce wannan?" Gogo ta fashe da kuka tana faɗin, "Ibrahim, ɗazu Rabi ta zo ta ƙarewa Sa'ida cin mutunci, tana ce mata karuwa, tsohuwar guzuma. Wai kawai don na yi maganar aurensu da Khalid shine fa ta fito ta ringa yi mata wannan cin mutuncin. A cewar ta wai ɗanta ba zai auri lalatacciya ba. Wannan magana ce ta fusa ta Sa'ida, shine ta haɗa kayanta ta gudu." Baba Iro ya shiru yana jimanta wannan magana. Ta ce, "Babban tashin hankalina da damuwata shine inda za ta nufa a cikin wannan tsohon daren." Baba Iro ya ce mata, "Gogo, hakika raina ya ɓaci da wannan al'amari.
Kuma duk irin hukuncin da na ɗauka akan Rabi, kada ki ce da ni don me. A ce wai 'yar ɗan uwana jinina take kira da karuwa. Cikin shekar kuka Gogo ta ce masa, Ibrahim, ba zan hana ka ka ɗauki mataki a kan Rabi ba, domin ko baka ɗauki mataki a kanta ba, ni zan ɗauki mataki a kanta, don ba zai yiwu ta ringa la'antar zuri'ata ba. Yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Khalid ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, Baba, kada ka ɗauki hukunci cikin fishi, Annabi ya hana. Rai a ɓace dube shi tare da faɗin, saboda mahaifiyarka ce ko? Yanzu tsakaninka da Allah, a tunaninka abin da ta aikata ta yi daidai? Kai ya girgiza masa tare da faɗin, ni kaina ban ji daɗin abin da ta yi ba. Amma don Allah ina roƙonka ka yi haƙuri, kada ka ɗauki hukunci a kanta. Bai ce masa komai ba ya bar gurin. Khalid ɗakin ya shiga jikinsa a sanyaye. Hakika ya san tabbas dukkanin wannan hargitsin da yake faruwa shine sila. Da baya shiga harkar Anti Sa'ida, da mahaifiyarsa ba za ta sami dama har ta zage ta ba. Lamba ya lalubo ya soma kira, Gogo ta ce masa, yauwa, dama yanzu nake so in ce maka mu ka kira mana ita, mota faɗa mana inda ta je a cikin wannan daren. Duk da na san babu mamaki yanzu tana gurin mahaifiyarta wadda take hure mata kunne. Jin wayar tana shiga ne ya sanya ya yi saurin ɗaga mata hannu. Shiru ta yi tana kallonsa ta zuba masa ido. Wayar ta ƙaraci ringinta ba ta ɗaga ba har ta katse. Hannu na rawa Khalid ya sake kiran wayar tata. Haka ba ta ɗaga ba har ta sake katsewa. Haka Khalid ya ci gaba da kiran wayar har ta kai kimanin wajen sau 10 yana kiranta, amma ba ta ɗauka ba. Jiki a sanye ya dubi Gogo. Gogo, Anti Sa'ida ta yi zuciya ta ƙi ɗaukan wayar. Jiki a sanye Gogo ta ce masa, Khalid dole ya ta fishi. Bayan fitarka mahaifiyarka tsayawa ta yi ta sa ta a gaba. Ta riƙa cin mutuncinta, tana zaginta, tana kiranta da sunan karuwa. Tana share hawaye take maganar tana cewa wai yau Rabi zuri'ata take yi wa wannan cin mutuncin. Khalid ya ce mata, Gogo, idan Ummatu tana da laifi, ke ma kina da laifi. Kada fa ki manta irin takurar da kike yi wa Sa'ida a cikin gidan nan. Ke da Ummatu ku ne kuka kori antina Sa'ida daga gidan nan. Shiru Gogo ta yi tana share hawaye ta ce masa, don Allah sake kiran lambar, ko da za ta ɗauka, idan kuma ba ta ɗauka ba ka kira lambar uwarta idan kana da ita. Khalid ya ba ta amsa, ni ba ne da lambar Umma Habiba, amma bari na sake kira ko za ta ɗauka. Sake kiran wayar ya yi shiru babu amsa, har sau biyu yana kira ba a ɗaga ba. Ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya yana tunanin yadda zai yi. Khalid, ka fito ka je gidan su abokinka ka karɓo makullin a daidaita sahunsa ka zo ka kai ni babban gida. Muryar mahaifiyarsa ce ta daki kunnuwansa yayin da yake wannan tunani, ta katse masa hanzarin tunanin da yake yi. Da sauri ya miƙe ya fita ya zuwa ƙofar ɗakin, ya tarar da ita tsaye sanye da hijabi. Agogon hannunsa ya duba ya ga ƙarfe 11 saura. Ummatu, me za ki je ki yi a babban gida da wannan daren? Hawaye ta share tana faɗin, babanka ya kore ni daga gidan. Wai na ci mutuncin ‘yar ɗan uwansa na kore ta daga gidan, don haka ni ma ba zan kwana a gidan ba. Khalid jikinsa ya yi mugun mutuwa, da sauri ya jingina a jikin bango. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta kira. Yana jimanta bala'in da ke ƙoƙarin kunno masa kai. Goggo kuwa tana zaune a ɗaki tana jin duk abin da ke faruwa, ko gezau ba ta yi ba, babu abin da ya sha mata kai. Ya ce, Ummatu, babu inda za ki je, ina zuwa. Da sauri ya nufi sashen nasu hankalinsa a tashe. Yana shiga sashen nasu ya tarar da mahaifin nasa a kwance a tsakar gida, ya tsuguna a kusa da shi tare da faɗin, Baba, don Allah ka yi haƙuri, matakin da ka ɗauka a kan Ummatu ya yi tsauri da yawa. Matakin bai dace ba, ina mai ƙara baka haƙuri. Hannu ya ɗaga masa rai a ɓace, Khalid, tashi ka bani waje, bana buƙatar jin wata magana daga gare ka. Rabi yau ta kai ni ƙarshe. Dama ba tun yau ba, tuntuni na san cewa Rabi ba ta buƙatar yarinyar nan a cikin gidan nan. Na tabbatar da cewa ta tsane ta. Alhalin kuma abin da ya yi mahaifinta shi ya yi ni.
Mu biyu kacal mahaifanmu suka haifa. Iyayenmu sun haife mu, mu kuma muka haife ku. Akan menene za ta ɗauki tsana ta ɗora ma yarinya ƙarama? Alhalin kuma ba ta ko jin tausayin maraicin da yarinyar take ciki. Babu wani dalili da yasa take tsanarta. To shi kenan, yanda ta yi sanadiyar barin ta gidan, ita ma ta bar gidan, ba za ta zauna min a gida ba. Idan ka ga mahaifiyarka ta dawo gidan nan, to tabbata Sa'ida ta dawo cikin gidan nan. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media cewa mun buɗe sabuwar tasha domin Hausa Novel zalla mai suna Farin Ciki Hausa Novel.